Dr. Sajid, kashi na 59. Babban abin da ke gaban Shabbir yanzu shine ta yadda zai taimaka wa Nana Khadija har sai ya samu nasara kafin ya auri Shahida da Nazira. Shi ya sa ma ya ɗauki wata ɗaya. Hasashensa komai zai iya warwaruwa a wannan lokacin. Kai tsaye Maiduguri ya wuce bayan ya yi wa Alhaji Idris bayanin abin da zai kai shi. Alhaji addu'ar samun nasara ya masa don ba yau Shabbir ya fara saka rayuwarsa cikin hatsari ba. Gidan Malam Ibrahim ya je, duk da tsufa ya kama shi sosai, amma hankalinsa na nan bai gushe ba. Dama duk wanda ya tsufa da ilimi ba za ka ga tsufar gushewan hankalinsa ba. Sun jima suna tattaunawa kan yadda za su cimma lamarin, wanda dole sai an kawo Nana Maiduguri. To matsala ɗaya ce, idan ba Nana da kanta ta ce za ta zo Maiduguri ba, to duk wani yunƙurin kawo ta da ƙarfin hali zai ja hankalin masu tsaronta. Shabbir ya ɗau niyyar zuwa Kaduna don ya gwada sa'ar kawo ta. Bayan ya sha addu'o'i daga wajen Malam Ibrahim, sai ya wuce Kaduna. Kai tsaye anguwar da Sheikh Sidi Alƙasim yake ya nufa, ana ta shige da fice gidan Sheikh ɗin. Ya samu wani gefe ya zauna, yana kallon gidan daga wajen da yake zaune. Yana so ya ga fitowa ko shigar Nana gidan. Ya fi awa yana zaune a wajen shiru, har ya haƙura ya tashi zai tafi, sai kuma ya hango ta ita da wata yarinya wadda ba za ta fi 15 to 16 years ba. Ya yi hamdala sannan ya nufi inda suke. Sallama ya musu wanda Rumaisa ce ta amsa. Shabbir ya ce, "Don Allah bari yi magana da ‘yar uwarki mana minti 2." Kafin ta ce wani abu, fiskar Nana ɗauke da murmushi ta ce, "Rumaisa, ga mijina, ki gaishe shi." Rumaisa ta bi Shabbir da kallon mamaki. "Yaushe ne tafiyar?" Nana ta tambaya. Duk da ba shi da yaƙinin ta san inda za su je, ya dai ce mata gobe da sassafe. Ta kama hannun Rumaisa ta ce, "Zan zo mu tafi goben." Daga haka suka ci gaba da tafiya. Tausayinta yake ji, wai ga ta nan kamar yarinya ƙarama a fuska da halittar jiki, amma kuma a haka ta kusa shekara 40. Duk yadda Rumaisa ta so Nana ta mata bayanin Shabbir ta ƙi. Ƙarshe ma ce mata ta yi, "Ba kya so na yi aure ne?" Rumaisa ta ce, "Na fi kowa son ki aure ‘yar uwata." Jos, shirye-shiryen biki dai ba a fasa ba don Muhammad kam tun da ya je bikon Rauda ta ƙi dawowa ya watsar da zancenta ya ci gaba da hidiman biki da ke gabansa. A ɓangaren Hajiya Salma ma shirye-shiryen bikin ake yi domin Yaya Isa ke shirin ƙara aure. Shi ya sa ake so iyaye su dage da yi wa 'ya'yansu addu'a, domin kuwa duk ƙulle-ƙullen da Anty Z ta zo da su ya ƙi aiki. Ƙarshe da ta ga abin fa ba na yi ba ne ta ajiye makaman yaƙinta ta fara neman sulhu da 'yan uwan mijinta. Sai dai duk da haka bai hana Isa ƙara aure ba, Hajiyarsa ce ma ta zaɓo masa cikin 'yan uwan babansa. A ɓangaren Rauda, kishi da tashin hankali da ta sa wa kanta sai da ya kai ta kwanciya a asibiti. Kwananta 3 aka sallame ta, gidan gaba ɗaya ya mata ƙunci. Shabbir ya ce idan bata koma gidanta ba, ba ruwansa da ita. Haka ma wanda yake uba a gare su, wato Alhaji Idris, shi ma cewa ya yi ita ba yarinya ba ce da za ta kashe aurenta saboda za a mata kishiya. Ƙarshe zaman gidan ya gundure ta. Ga kewar 'ya'yanta, wata ƙanwar mamansu da ta zo daga Kano ta same ta a gida, ta zaunar da ita ta mata tatas, ta ce a irin wannan mugun kishin naku sai ku je ku fara bin bokaye kuna tafka shirka da saɓon Allah. Me ne a ciki don mijinki zai ƙara aure? In ce dai ba a kanki za ta zauna ba. Hajiya Yalwa ta sa ta a gaba, dole sai da ta shirya aka mai da ita gidan mijinta. Namiji munafuki, a daren da ta dawo ya zo ya lallaɓa ta da daɗin baki har sai da ya samu kanta suka raya sunna. Dama kusan sati 3 da ta yi duka a matse yake. Kaduna, washe gari da Shabbir ya dawo daga sallar asuba, sai ya zo ya tarar da Nana a bakin motarsa. Ya yi mamakin ganinta a wannan lokacin, sai dai tunawa da ya yi wace ce Nana sai ya cire komai a ransa ya ci gaba da addu'a. "Na zo mu tafi ne," ta faɗa mishi lokacin da ya iso. "Bari in ɗauko makulli," ya faɗa sannan ya shiga gidan AY wanda yanzu ya zama tamkar nasa don AY na can Zaria da Lailarsa. Karatun Ƙur'ani ya saka a motar, hakan ya sa Nana ta sunkuya da kanta kamar mai bacci. Har suka isa Maiduguri ko kalma ɗaya Nana bata faɗa ba. Idan Shabbir ya yi mata magana sai dai kawai ta bi shi da idanu. Ya lura kamar akwai damuwa a ranta.
Daren ranar da suka isa Maiduguri, Malam Ibrahim ya ɗaura auren Muhammad Shabbir da Nana Khadija bisa sadaki 20,000. Shabbir ko girgiza bai yi ba balle ya ji tsoro, duk da kuwa ya san yau komai zai iya faruwa da shi. Sai dai kamar yadda Malam Ibrahim ya ce, ba abin da zai same shi face abin da Allah ya riga ya tsara. Hakan ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwa. Iyalan Malam sun taimaka wa amarya Nana ta yi wanka, aka ba ta sabon kaya ta saka. Doguwar rigar abaya ce baƙa. Kusan ƙarfe 11:30 na dare ya shigo ɗakin da aka tanadar musu. Tun da ya shigo ɗakin gabansa ke faɗuwa saboda wani yanayi da ya tsinci kansa. Ya daure ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah ya taimake shi a wannan lamari. Kin ci abinci? Ya faɗa tare da kamo hannunta da ke rawa ya haɗa da nashi. Na ce ki tashi mai sallah kika ƙi? Me yasa Nana na? Ya kai hannunsa ya zare gyalen rigar da aka ɗan yafa mata. Hawaye ya gani a idanunta. Me ya faru Khadija? Ki daina kuka kin ji? Yanzu kam ba mafarki ba ne ko? Wancan baƙin mutum da ke zuwa zai daina zuwa min ko? Shi ma ɗin daurewa ya yi bai yi hawaye ba don maganar da ta yi ya taɓa shi. Naturally dole Nana ta samu matsalar ƙwaƙwalwa ko da babu maganar aljanu a ciki. A dinga zuwa mata sama da 20 years ai abin tashin hankali ne. Ya rungume ta a jikinsa yana shafa sassan jikinta a hankali, yana yi yana karanto addu'o'i a ransa. Cikin ikon Allah kuwa jikinta ya daina ɓari. Ya samu ya kwantar da ita sannan ya shiga sarrafa ta a hankali. Malam Ibrahim na zaune kan sallaya yana addu'o'in samun nasara. Wani irin ƙara ya mamaye gidan. Hatta dabbobin gidan sai da suka tsorata suka fara hayaniya suna ihu su ma. Malam ya ci gaba da addu'a ba tare da ya tashi daga inda yake ba har asubahi. Bayan sallar asubahin ma addu'an ya ci gaba da yi. Nana wanda sanyin asuba ne ya farfaɗar da ita daga suman da ta yi, ta buɗe ido tana salati, tana ƙoƙarin tuno abin da ya faru amma ta kasa. Da ƙyar ta iya sakowa daga kan gado, tana tafiya tana dafa bango har ta fito daga ɗakin. Wata jikar gidan ce budurwa ta fara ganin ta da sauri ta je ta riƙe ta tana faɗin, amarya lafiya? Nana bata iya cewa komai ba sai hawaye. Ta taimaka mata suka koma ɗakin sannan ta ce bari ta kira Inna, matar malam da ta rage a raye kenan. Sai da aka kimtsa Nana sannan aka kai ta wajen malam. Ya tambaye ta ina mijinta, ta ce ban san me ya faru ba. Malam bai nemi jin wani abu ba don ya san ɗayan biyu ne, ko dai an ɗauke Shabbir ko kuma sun kashe shi. Sheikh Sidi yana bacci, ihun da aljanin nan ya yi a ɗakin Shabbir da na Nana ya tashe shi, shi kaɗai ne a ɗakin nasa. Wata guguwa ta taso a ɗakin ta haɗu ta cure waje guda. Wani kakkausan murya marar daɗin ji ya fara magana. Ta ya za ka bari wani ya shiga gona ta? Ta ya za ka ci amana ta? Sai na ɗau fansa. Iblis, Sheikh Sidi ya faɗa kai tsaye a inda ya yi sujudi. Ni bawan Iblis ne, da shi na dogara, kada ka hukunta ni. Wani ifiritun aka sake turowa nan take. Wancan baƙin aljani ya ɓace saboda wanda ya zo daga fadan shugaban shaiɗanu yake ya fi shi ƙarfi. Me kake buƙata? Kariya, ɗaukaka, suna, karama a cikin mutane, da rufin asiri, kuɗi, iyali, ilimi, Sheikh Sidi ya faɗa jikinsa na ɓari. Sujjadarka gare mu take, sallarka gare mu take, duk wata ibadarka tamu ce, mun baka, mun baka, mun baka. Ɓacewar ifiritun ya sa Sheikh Sidi ɗagowa daga sujudin da ya yi yana murna da ya samu sa'ar saurin neman taimako daga tushe. Ba don haka ba, da baƙin aljanin nan ya hallaka shi. Ya san wannan sirrin ne da jimawa, neman taimako daga fadan shaiɗanu idan lokacin neman taimako ya yi. Allah ka ƙara mana imani, ka nisanta mu da shirka, duk fin ƙarancinta, ka kare mu daga sharrin shaiɗanu la'anannu. Mu ji tsoron Allah a koda yaushe, mu nemi taimako a wajen Allah. Shi ne kun fayakun, shi zai taimake mu a kowane lokaci. Mu nisanta kanmu daga neman taimako gun malamai ko bokaye. Addu'a kawai ta ishe mu biyan buƙata. Wannan kenan. Washe gari da safe, Sheikh Sidi ya nemi a kira masa Nana amma aka duba sama da ƙasa ba ta nan. 'Yan gidan kam dama sun saba da irin tafiyar, shi yasa ba su damu ba. Shi ma Sheikh ɗin kasancewa yanzu ya sake samun matsayi fiye da da, ya samu tudun dafawa, shi yasa bai yi ƙoƙarin gano inda Nana take ba. Wasa-wasa har kwana 3 ba a ga Shabbir ba.
Addu'a kam ana yin ta domin da Allah suka dogara. Hankalin Nana ya dawo, sai dai ta kasa tuna me ya faru bayan da Shabbir ya kusance ta. Abdulwahab ne ya shiga neman Shabbir ko zai gano inda yake, musamman a yankunan su na aljanu. Da taimakon Allah kuwa a kwana na 5 ya tsinto shi a cikin wani kogo, rai a hannun Allah, domin bige shi da baƙin aljanin ya yi tun da ya faɗi a sume bai farfaɗo ba. Jinyar Shabbir aka fara ta tsabtatacciyar hanya ta hanyar amfani da koyarwar Alƙur'ani da ingantattun hadisai. Ɓangaren da aljanin ya bige shi kuwa haka wajen ya yi kamar ƙunar wuta. Ana masa addu'o'i a cikin zuma ana shafa masa a wajen. Alhamdulillah, bayan kwana 7 ya farfaɗo, sai dai baya magana. Yana dai ji amma baya magana. Idonsa ɗaya ma baya gani sosai. Malam Ibrahim ya ce da sannu insha Allahu zai warke. Nana wata sabon rayuwa ta shiga domin ta kasa sakewa da mutane. Hankalinta ya dawo jikinta amma har yanzu yanayinta na yara ne. Gani take kamar duk tsawon wannan lokacin rayuwa take a cikin mafarki. Ta ɗin ma ruwan addu'o'i take sha wanda ake fatan samun sauƙinta. A gidan Sheikh Sidi kuwa girma da ɗaukakansa sai ƙaruwa yake. Idan ka zo masa da buƙatar ka ya maka addu'a, to addu'a za ta zauna kenan. Duk wanda ya tambayi Nana kuwa cewa yake tana Maiduguri. Aljanunsa sun faɗa masa tana Maiduguri, amma ba matsalarsa ba ce tunda yanzu bai dogara da ita ba wajen samun ɗaukakansa. Rumaisa ce kaɗai ke kewarta, da tana da hanya da za ta je ta ga 'yar uwarta a Maiduguri. Abuja. Naziha, ko za ki je gida ki nemi taimako kafin wannan abin ya fi haka girma, ko kuma ki kira iyayen Alhaji ki sanar da su abin da ke faruwa. Baba Saratu, ba zan iya ba, yaushe aka yi aure na har da zan fara kiran gida in kawo complain. Ki dai ci gaba da min addu'a. I'm sure tunda ban taɓa danna hakkin wani ba, Allah zai kawo min mafita. Saratu ba haka ta so ba, amma babu yadda ta iya. Ta haƙura da maganan, ta taimaka ta share wajen da plate ɗin ya tarwatse. Ziha ta haura sama don ta gyara jikinta. Tana haurowa ta ga Zaituna ta shiga falon Sajid da sauri. Yadda ta buga ƙofar kasan tana cikin tashin hankali. Ta girgiza kanta ta shige nata ɗakin. Wanka ta yi, ta sa kaya, ta zo ta zauna a sallaya tana karanta Alƙur'ani. Kusan minti 30 sai ga Azar ta shigo ɗakinta tana kuka. Kai tsaye ta faɗa jikinta ta ci gaba da kuka. Baby na, me ya faru? What happened? Cikin kuka ta ce, Mom is crazy today. She yelled at me and slapped me. Ziha ta ajiye Ƙur'anin gefe ta gyara mata zama a cinyarta ta ce, Stop calling your mom crazy. It's very bad to do so. Good girls don't do that. Kin ji? Azra ta gyaɗa kai. Zaituna ta bankaɗo ƙofa ta shigo. Azra na ganin ta ta cilla ihu ta ƙanƙame Ziha. Ita kanta Ziha yanzu kam bata ga laifin Azra da ta kira Zaituna crazy ba, domin wata ƙaramar rigar bacci ne a jikinta har yanzu. Gashinta a barbaje kamar wata sabuwar kamu. Ɗazu da ta same ta a kicin akwai bonnet a kanta, kuma da alama gashin a ɗaure yake. To yanzu kam yadda ka san ta yi wata 3 bata taje ba. Ta daka wa Azra tsawa akan ta bar jikin Ziha. Yarinyar ta ci gaba da kuka tana ƙanƙama Ziha. Da ƙarfi Zaituna ta zo ta fincike ta, ta fita da ita, sai ihu take tana kiran Nazi help me. Duk labarin cikin Ziha ne ya birkita Zaituna. Yaran nata ma yau bata bar su ba. Tun ɗazu take ta musu faɗa. Ziha ta ci gaba da jin kukan Azra na wani lokaci, daga baya kuma ta ji shiru. Ci gaba da karatun Ƙur'ani ta yi don ta samu sanyi a ranta. Tun da safen kuma bata sake jin ɗuriyar Zaituna ba. Yaran sun dawo daga school, Saratu ta shirya su suka wuce Islamiyya bayan sun ci abinci. Sajid ma sai da dare ya dawo, shi kansa bai san inda Zaituna take ba, don tana ji yana tambayar Saratu ko ina Zaituna take, ta ce masa bata sani ba. Sai da ta ga ya haura sama sannan ta bi bayansa. Lokacin da ya shigo dama tana kicin tana shan kankana. Ta shiga falonsa baya nan, ta wuce ɗaki ta murɗa sai ta ji a kulle, ta ƙwanƙwasa. Azra, I'm coming, ya faɗa daga ciki, da alama ya ɗauka Azra ce. Minti ɗaya sai gashi ya buɗe ƙofar, yana ɗaure da towel da alama wanka zai yi. Yana ganin ta yayi saurin rufe ƙofar kamar wadda ya ga abun tsoro. Ademi, please open the door, please talk to me. Ta ci gaba da buga ƙofar tana kuka amma ya ƙi buɗewa. Ta fi minti 30 a wajen tana buga masa ƙofa. Ganin ya ƙi buɗewa ya sa ta haƙura ta koma nata ɗakin ta kwanta ta ci gaba da kuka.
Shi kam bayan ya mai da ƙofa, zama ya yi a bakin gado ya rasa me ke masa daɗi. A ofis ya yi ta tunanin Ziha, amma da ya dawo sai ya ji ko sunanta baya son tunawa. Gashi da ya ganta yanzu wani shock yake ji a jikinsa, kamar akwai wani force da ke hana shi raɓanta. Ya jima a zaune yana jin bugun ƙofar ta kafin da ya ji shiru ya shiga banɗaki don yin wanka. Zaituna kuwa Lagos ta wuce bisa shawaran Sauda suka wuce wajen malam. A nan ta zayyane masa Ziha na da ciki. Yanzu me kike so a yi miki? Ya tambaye ta. A hallaka cikin nake so kuma a sake ta. Na riga na gaya miki rabuwar su mai wuya ce, sai dai kamar yadda abin nan ke ruɓewa a cikin ƙasa, haka soyayyar da ke tsakanin su zai ci gaba da lalacewa. Ki haƙuri, zuwa lokaci kaɗan komai zai zama yadda kike so. Malam, it's like you don't get it. Naziha ciki take da shi, cikin Sajid, ko da sun rabu za a samu ɗa tsakaninsu. Kaga sun haɗa zuri'a tare kenan? Idan haka ne da baki wahalar tahowa ba, akwai maganin zubar da ciki ai na zamani, ki zuba mata abinci ta ci, cikin ya zube, tunda shi ne matsalar ki yanzu. Sauda ta ce, me zai hana a mata kurciya ta bi duniya kawai? Sauda, what is kurciya? Malam ya ce, ƙaramin aiki ne wannan ai idan kin amince. Sauda ta mata bayanin kurciya ba tare da wani tunani ba ta ce, perfect, Malam a yi shi kawai. Tana kwance tana kuka kamar an tsikare ta, sai kawai ta tashi ta ɗau hijab ta sa, ta haɗa wasu kayanta cikin ƙaramar jaka ta fita daga ɗakin. Tana sakkowa ta tarar yaran na kallo a falo, ba su ankara da ita ba har ta fita daga gidan. Da ta je wajen mai gadi ce masa ta yi za ta je ta siyo abu ne. Haka kawai ya kasa yi mata musu, ya buɗe mata ƙofa ta fita. Da safe hankali kwance Zaituna ta dawo gidan tana murna, daga yanzu ta rabu da Ziha har abada. Don ta tabbatar da aikin da aka mata sai ta shiga ɗakin Ziha amma ba ta nan. Ta kira Saratu ta tambaye ta ko ta ga Naziha, sai a lokacin Saratu ta ankara tun jiya da daddare rabonta da ganin Ziha. Ina ga tana ɗaki, ina ga ba ta gidan, Zaituna ta faɗa tana murmushi. Saratu ta je ɗakin Ziha amma ba alamar ta. Mamaki ya kama ta, ko yaushe Ziha ta fita bata sani ba. Ta dai share, ƙila lokacin tana shirya su Azara ne ta fice. Wasa-wasa har dare ba Ziha ba dalilinta. Saratu ta damu don ga wayar Ziha a ɗaki bata fita da ita ba. Da farko ta ɗauka school ta je, amma da ta ga har dare bata dawo ba sai ta yi tunanin ba school ba ne. Har washe gari ba labarin Ziha. Lokacin da Sajid zai fita aiki ne ma Saratu ta tare shi. Alhaji, ni kam amarya ta yi tafiya ne? Na ga tun jiya ba ta gidan nan. Zaituna ta dafa kafaɗarta. My one, Ziha tafiya ta yi garinsu, kar ka damu kanka. Ba nan kusa za ta dawo ba. Kamar wani wawa haka ya yadda da maganar Zaituna ya ce wa Saratu, to kin ji abin da ta faɗa. Ya wuce ya bar ta tsaye tana salati. Zaituna ta raka shi waje. Saratu na tattara wajen dining Zaituna ta shigo. Ina ga kin gaji da aikinki a gidan nan. Na ga sabon salon haɗa guri kika fara. Ki haƙuri Hajiya, ta faɗa tana jimamin abin a ranta. Ki san matsayinki a nan gidan, ba na son munafurci. Shi da ya kawo ta gidan bai neme ta ba sai ke za ki fara jajenta saboda gulma? Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Zaituna ta haura sama tana takunta cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Abu kamar wasa har sati babu Ziha ba dalilinta. Azra har kuka ta yi wa Sajid akan ya kai ta wajen Ziha, amma shi kansa bai san inda take ba. Alamu ma sun nuna bai damu da ɓacewarta ba. Tun ɓacewar Ziha maimakon Zaituna ta samu farin ciki kamar yadda ta yi hasashe, sai kuma ya zamana bata samu yadda take so ba. Yaranta sun daina sake jiki da ita, musamman Azra. Ga uwa uba ta rasa gane kan Sajid. Kullum idan ya dawo sai dai ya zauna ya yi ta tunani. Ta yi tambayar duniyan nan kan me ke damunsa sai ya ce mata ba komai. Duk wani kayan jan hankali idan ta sa shi baya gani. Idan kuwa ta fara ƙoƙarin takalo shi da wasa sai ya tashi ya bar wajen ya ce ba shi da lafiya. Gashi dai Ziha ba ta gidan, amma gidan maimakon ya mata daɗi gara ma lokacin da Zihar take gidan. Yau Momi ta zo gidan tun bayan bikin Ziha, bata samu Zaituna a gidan ba, da haka ta ce wa Saratu za ta wuce tunda yaron ba sa nan, gashi nambar Zaituna baya shiga. Har ta juya za ta tafi sai ta ce, don Allah kira amarya mu gaisa kafin na wuce. Saratu ta ce ba ta nan. Momi ta yi murmushi ta ce, hala ba ta dawo daga makaranta ba. Saratu ta yi shiru. Tunani take a ranta ko ta faɗa wa Momi ko kuma ta yi shiru.
Har Momi ta fara tafiya sai ta ce, "Hajiya, don Allah ki ɗan tsaya, akwai abin da zan faɗa miki." Momi ta juyo da mamaki tana kallon ta. "Bismillah, menene?" Saratu ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Hajiya, Naziha ta ɓata fa. Babu wanda ya san inda take." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ki faɗa min ya aka yi haka? Saratu ta zayyane mata iya abin da ta sani game da ɓacewar Ziha da kuma irin abubuwan da suka faru kafin ɓacewarta. Momi ta dafa kai tana salati. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.